Ya gyara society, ya gyara zamantakewa, ya gyara al'umma. Aikin da addini yake yi kenan. Domin idan ka duba, za ka ga yadda addini yake kulawa da zamantakewa da mu'amala da rayuwa, shine tsari mafi kyau wanda ɗan adam ya taɓa gani a duniya gabaki ɗaya. Saboda addini shi ya tsara zamantakewa na aure, wanda kafin addini ya zo, zamantakewa na aure wani irin zamantakewa ne mara kyau, na zalunci, na cutar da 'ya'ya mata. Amma da addini ya zo sai ce ga irin yadda za a yi. Addini shi ya gyara zamantakewa na kasuwanci, yanda da kawai za a yi ta ɗaɗɗaura wa mutane bashi ta hanyar riba. Idan mutum ya zo mabukaci ya roƙi a taimake shi, a bashi bashi, in aka bashi bashi a wata ɗaya, bashin da aka bashi ya ninka kansa. A maimakon ya fita a cikin matsala, ya koma cikin wani matsala. Allah Ubangiji ya hana, ya ce idan za ka ba da bashi babu riba a ciki. Addini shi ya zo ya nuna yaya za a yi idan mutum ya mutu ya bar 'ya'yayensa marayu, wannan marayun yaya za a yi da dukiyansu, wanda a da sai dai a ƙwace dukiyan baffani na mutum, baffani na 'ya'ya ɗin su ƙwace dukiyan su mallake su ya zamo nasu ne. Amma addini ya ce a ba wa maraya haƙƙinsa, kuma duk mai cin dukiyan maraya, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyan marayu saboda zalunci, wuta suke ci ma kansu. To duka waɗannan idan muka duba da muga duk musulunci ne ya zo da shi. Ya ce mutum ya kula da hankalinsa, kar ya yi shaye-shaye. Shaye zai kawar da abu mafi daraja da Allah ya bashi. Shi ɗan adam babu abin da ya kai hankali. Da hankali ne mutum ya bambanta da dabbobi. Sai aka ce to mutum kar ya yi shaye-shaye, domin idan ya sha giya zai fita cikin hayyacinsa. In ya fita cikin hayyacinsa, ba zai iya gane daidai daga rashin daidai ba. Zai iya dukan uwansa ko ya bigi yarsa ko ya yi wani abu wanda baya cikin hayyacinsa. A taƙaice, addini shi ya zo ya kiyaye nasaba, ya kiyaye tsatso, ya kiyaye hankali, ya kula da abin da ya shafi shugabanci. To ashe idan ka zo ka nemi ilimin addini, a ciki duk da ka samu irin waɗannan tsare-tsaren. To musulmai idan suka samu keɓanta da kansu na wani lokaci komin kashinsa, za su amfanar da junansu da abin da ya shafi wannan addini da kuma yadda ake so mutum ya kula da wannan addinin, tunda addinin duka yana da sauƙi. Wasu ne suke ganin na da wahala, abu ne mai sauƙi. Annabi ya ce addinu yusrun walam yashdidi dina illa ghalabahu. Addini abu ne mai sauƙi, kowa ma zai iya. Shi yasa zaka ga an ba mu kowa gwargwadon aikin da zai yi. Misali, wani ya zo gun manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, kana ganin idan na yi salloli biyar, na yi azumin Ramadana, na aikata abin da Allah ya ce halal ne, na bar abin da Allah ya ce haram ne, zan shiga aljanna, amma ba ran ƙara komai ba, ba zan yi nafila ba, ba zan iya ba. Annabi ya ce kai ɗan aljanna ne. To ma'ana idan ka kiyaye sauƙin addini, ba sai ka kallafa ma kanka abin da ba za ka iya ba, amma ka kiyaye addinin kuma ka tsantsance addinin ma Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Misali, manzon Allah ya ce duk wanda duk bayan sallah zai karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm, har zuwa ƙarshe. Annabi ya ce in duk bayan sallah zaka na karantawa, babu abin da zai hana ka shiga aljanna, sai dai in ka mutu, sai dai mutuwa. Mutuwa ne kawai ta raba ka da aljanna. Kaga ayatul kursi ne kadai, ba wai za a zauna a karanta abubuwa, a ɗauko wancan, a sauke wannan, a sauke kaza, a sauke kaza. Ayatul kursi ko wannan salasa wa salasuna ɗin tasbihin da ake yi, subhanallah, subhanallah, subhanallah 33, walhamdulillah, walhamdulillah 33, wallahu akbar, wallahu akbar 33, sai a haɗa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar a cika 100 da shi. Manzon Allah ya ce ƙwaya ɗaya in ka faɗa subhanallahi wa bihamdihi, ladansa zai iya cika tsakanin sama da ƙasa. At-tuhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw yamla'ani ma bayna as-sama'i wal ardi. Faɗin subhanallahi wa bihamdihi zai iya cika tsakanin sama da ƙasa ladansa. To kaga ashe duka addini yana da sauƙi. Ko manzon Allah ya ce idan ka fito daga gidanka sai ka karanta Ka karanta bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul basir, ka karanta shi sau uku. To a winin ranar babu abin da zai same ka na sharri, ba abin da zai same ka wanda ranka yake ki. Da mu ga duka ire-iren waɗannan suna da yawa, wanda idan muka zauna lokaci ɗan kaɗan za mu tunatar da junanmu, mu faɗakar da junanmu, kuma mu ya zamanto mun ƙulla ma kanmu rabɗi na al'ukhuwal islamiyya, yan uwantaka na musulunci da Allah Ubangiji yake so a kula da wannan yan uwantaka. Saboda haka a ɗan wannan lokaci da aka bani dama na hurga nasiha, ina yin nasiha ma kaina da kuma sauran 'yan uwana da mu kula da abin da ya shafi addini. Idan muka kula da shi, duk mafitar rayuwarmu za mu samu a cikin addini. Idan kuma ba mu kula da addini ba, to muna ji muna gani da 'ya'yanmu da danginmu, musamman ma 'ya'yanmu da matanmu, sai su zama maƙiyanmu. Haka Allah Ubangiji ya faɗi a cikin Alkur'ani. Abinda kake ganin gata kake musu, kana nisanta su ga barin wayewa da ilimin addini, to ƙarshe poison kake ba su da da su zamo maƙiyanka daga ƙarshe. Suna ganin cewa ka tare musu wani ɓarayi ne na rayuwansu wanda ya kamata ka bar su su samu yanci, su samu hurriya, su samu al-istiqlal. Amma idan muka kula, misali mu duba iyayenmu yadda suka rayu a duniya, suka bar duniya cikin mutunci, mu kanmu muna alfahari a ce su iyayenmu ne. Idan muka duba da mu ga irin kulawansu da addini wani abu ne na musamman, ba wani abin da zai zo ya sha makance su ko ya raba su ko ya nisanta su da addininsu. Kazalika zamantakewa, mu'amala da kyautata mu'amala da kowa, mu'amala da makwabci, mu'amala da wanda kuka haɗu da shi a gurin aiki, mu'amala da wanda kuka haɗu da shi ko da ma ba musulmi ba, sabila da shi musulunci halaye ne. Duk wanda ya yi nisa ga barin halaye, to ya yi nisa ga barin musulunci. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce kai mu'amala da mutane da halaye mai kyau. In ka yi mu'amala da mutane da halaye mai kyau, to Allah Ubangiji zai kiyaye maka abin da ka fi so a rayuwanka. Misali, abin da mutum ya fi so, ya fi son ina danginsa ne da 'ya'yansa. To idan ka kyautata wa mutane, Allah zai kawo wanda zai kyautata ma 'ya'yanka lokacin baka nan. Saboda duk gatan da za ka yi ma 'ya'yanka, to ba za ka iya zaunawa cikin su ba, wata rana za ka mutu ka bar su. To in ka mutu ka bar su, a yaya da su tsinci kansu baka sani ba. To ainihin gata shine idan ka kyautata wa mutane, ka taimaki masu rauni, to in ka mutu sai Allah ya kawo wanda za su taimaki 'ya'yanka lokacin da suke da rauni. Allah ba zai bar bayan ka ya lalace ba. In ka karantar da ilimi da Allah ya baka, kai amfani da ilimin kuma, to Allah Ubangiji sai a cikin zuri'anka sai Allah ya tayar da mutanen kirki. Shine wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum. To haka duk abubuwa na halayen nagarta da mu samu manzon Allah ya karantar, wallahi su ne ainihin mafita ga rayuwanmu, kuma su ne ainihin mafita ga addininmu. Ma dama mun yi nisa da karantarwar manzon Allah, to ba za mu ga daidai ba, ko da muna ganin mun mallaki komai, ba da mu samu nutsuwan zuciya ba, ba da mu samu kwanciyan hankali ba, kuma al'umma da zuri'anmu ba da su zamo daidaitacciya ba. Akwai wata ƙa'ida wanda idan mutum ya kiyaye, shine ƙa'ida mafi girma da yake kiyaye wa mutum zuri'ansa daga lalacewa da gurɓacewa. Wannan ƙa'idan shine kar ka cuci mutane kuma kar ka ci haƙƙin mutane. In ka kiyaye wannan, to ‘ya'yanka kam insha Allahu da zuri'anka za ka ga yanda Allah Ubangiji zai kiyaye maka su. Amma da cin haramun da cutar da mutane zai gurɓata ‘ya'ya, ya gurɓata zuri'a, sannan kuma ba za ka taɓa ganin daidai cikin ‘ya'yanka da kake son ka ga sun yi fice ba, to ba za ka ga haka ba. Za mu ga irin waɗannan suna da yawa. Gaskiya da riƙon amana, wanda Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha fa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Amana Allah ya kawo shi ga duwatsu da sama da ƙasa, kowanne suka ce ba za mu iya karɓan amana ba saboda yana da wahala. Mutum shine yake da amana a kansa, amma mutum kullum yana zalunci kuma yana jahiltan amanan da yake ɗauke da shi. In kuwa an ce amana, addininka amana ne, rayuwanka amana ne, iyalanka amana ne, Danginka amana ne, aikin da aka ɗaura ka a kai amana ne, ofis ɗinka amana ne, duk wani abin da zaka ga yana kewaye da kai, wannan duka amana ne, wada'i'u ne, wanda ranar kiyama ba za a bar abu ko ɗaya ba sai an tambaye ka. Akwai wani abin da yake damun mu na mukan yi tunanin addini da doron hankali, wannan tunanin sai ya sa kawai muna ganin kaman ma idan an mutu za a tashi kuwa, idan an mutu za a yi abubuwan da ake ce za a yi nan kuwa, wallahi za a yi. Wallahi babu wanda zai mutu ba a kawo mishi abin da ya aikata na fejin rayuwar shi gaba ɗaya ba, an kawo masa a gabansa. Kafin ma mutuwa ma ya ɗauki ranka, duk abin da ka yi a duniya sai ka tuna, sai an kawo maka gabanka. Idan ka je ran kiyama kuma Allah ya baka littafin ka ya ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Saboda haka waɗannan amanoni da Allah ya ba mu cikin ɗabaƙat na rayuwarmu, in muka yi ƙoƙari muka kiyaye waɗannan amanoni, to insha Allahu za mu rayu a duniya salim alim. Dama duniya zangonsa ɗan kaɗan ne. Ka gama samun rabo na tsawon rai a duniya dai ka shekara 80. In ka shekara 80 to a haka ma dai to ka yi tsawon rai, amma daga 80 ya yi sama sai dai a lallaba. Duk abin da ake na duniya da wuya a yi da kai, in ma an yi da kai dai kai baka jin daɗi, sabila da dukkanin abubuwan da zaka ji daɗin da su sun yi nisa ga barinka. To sai mu ga rayuwarmu ma nawa muka ci, sai ka ga ƙila shekaran ka 40 ne, in da ka shekara 80 fa ka ci rabi, ƙila shekaran ka 30 ne, in da ka shekara 80 ka ci zango ɗaya. Sai ka ga rayuwa duka wani takaitaccen lokaci ne, wanda domin ka ji daɗin ɗan takaitaccen lokacin nan bai kamata ka ɓata ma kanka dogon rayuwar da za ka yi bayan ka mutu ba. Tunda kowa ya san da akwai rayuwa bayan mutuwa. Kafin mu zo duniya akwai irin rayuwar da muka yi, ba mu san rayuwan ba, ba mu iya tunawa. To haka za mu mutu, za mu je mu ci gaba da yin wani rayuwa. Kuma shi wannan rayuwan yana da alaƙa da rayuwan da muka yi a duniya, shine hasken rayuwan da za mu yi a gaba. Saboda haka kar mu ɓata dogon rayuwa wanda bai da iyaka akan ɗan zangon rayuwa ɗan kaɗan wanda ba zai daɗe ba. Idan ka yi haƙuri, to haƙurin nan za ka ga amfanin haƙurin. Shine haƙuri kashi uku. Ka yi haƙuri wajen biyayya ma Allah, ka yi haƙuri akan saɓon Allah, ka yi haƙuri akan ƙaddaran Allah. Idan ka yi haƙuri waɗannan ɗabaƙa guda ukun, as-sabru ala ta'atillah, as-sabru ala ma'siyatillah, as-sabru ala qadarillah, ka yi haƙuri wajen biyayya ma Allah, to za ka ji daɗin biyayya ma Allah. Ko da a ce biyayyan da wahala, to wahalan zai ƙare, sai ka ji daɗin biyayyan daga baya. As-sabru ala ma'siyatillah, haƙuri akan saɓon Allah. In ka haƙura akan saɓon Allah, to haƙurin naka zai zo ƙarshe, kuma daɗin wannan biyayyan wato kame wanda kan ya dawwama. Sannan haƙuri akan ƙaddaran Allah, abinda Allah ya rubuta maka na ƙaddara haka zaka tafi a kai sambal, duk da barbarin da kai dan ka canja ma kanka hanya da ƙaddarar da Allah ya rubuta maka ba za ka iya canjawa ba. Shine a cikin wani alhadisul qudsi Allah Ubangiji yake cewa, yabna Adam, inni laka muhibbun fa bihaqqi alayka kulli muhibban. Ya kai dan Adam, ni ina son ka, na soyayya ne yasa na halicce ka, na kawo ka. Domin ko maniyin da ya shiga cikin mahaifan mahaifiyanka akwai ƙwayoyin halitta daban-daban sun fi miliyoyi aka zaɓo ka kai ka fito. Saboda haka ya kamata ka so Allah, kar ka yi butulci ma Allah. Allah ya fito da kai cikin duniyan nan ba da dabaran ka ba, baka san yadda aka yi ba, ba ku yi shawari da shi ba. Don haka ya kamata ka so shi, ka girmama shi. Yabna Adam, irda bima qasamtuhu laka. Ya kai dan Adam, duk abin da na kasa na baka na arziki, to ka yarda da wannan, ka gode mu. Fa in radita bima qasamtuhu laka arahta nafsaka wa badanaka wa kunta indi mahmudan. In ka yarda da abin da na kasa na baka na arziki, ka huta ma jikinka, ka huta ma zuciyanka, kuma zan so ka, zan gode maka. Allah ya ce, ya kai dan Adam, in lam tarda bima qasamtuhu laka, in baka yarda da abin da na kasa na baka na arziki ba, kace sai ka yi dabara ko ka yi wayo ko ka ɗan yi wani abu wanda wai kai kana son ka shige ƙaddaranka, to kaman za ka shiga inuwanka ne. Allah ya ce, to fa wa izzati wa jalali, na rantse da buwaya na, in baka yarda ka haƙura da abin da na baka ba, la usallitanna alayka dunya tarqudu fiha ragdal wuhushi fil barriya. Za ka yi ta shan wahala ne a duniya, ka yi ta shan wahala, he ka yi ta can, ka dawo ta nan, ka dawo ta nan, kuma summa la yakunu laka fiha illa ma qasamtuhu laka. Daga ƙarshe ba za ka samu komai ba sai abin da shine na raba na baka.
To kaga irin waɗannan abubuwa da muke yi na muna ganin ɗan dabaran mu da wayan mu zai iya samu abun nan, dabaran mu da wayan mu babu abin da zai kai mu sai ga nadama. Mafi yawa abin da zuciyanka ta tsara maka, in kana biye mishi 100%, to da ka zo kai ta kuka daga ƙarshe, domin zuciyanka tana son ta kai ka zuwa ga abu ne mai wanda ba mai yiwa ba. Ƙila ba Allah ne yake son haka ba. Shine wani mai hikima ya ce: aslu kulli gaflatin wa shahwatin arrida anin nafs. Duk saɓan Allah da kake yi, da duk rafkanan da kake yi, da duk nadaman da kake yi, yarda ma kanka da abin da ranka take so ka yi shi yake jawo maka wannan. Wa aslu kulli ta'atin wa iffatin adamun rida minka anha. Duk biyayya ma Allah da samun yardan Allah yana cikin in ranka ta ce maka yi kaza, to ka tuhumi wannan abin, ka ga shin wannan abin kan mai kyau ne? Akwai wani bature mai da ya rubuta wani abu mai kaman tambaya da amsa, XY, yana ce idan kana son ka ga mutumin da ya fi kowa baka matsala a rayuwanka, to idan ka buɗe madubi shi zaka ga ya bayyana maka. Ma'ana kanka, duk faɗan da kake yi, wani yana baka matsala, wani, kai ne kake ba ma kanka babban matsala, amma baka hisabi ma kanka, baka yi cajin ɗin kanka, baka hukunci ma kanka, sai mutane kuma ka ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, kuma kai ne babban mai laifi. Na'ibu zamanana wal aibu fina wa lam yaku fi zamani aibun siwana, in ji wani yake faɗi. Muna aibata zamaninmu, laifi kuma yana tattare da mu gabaki ɗaya. Saboda haka mu iya ƙoƙarinmu mu ga a dai lokacin da Allah ya bamu, mun mori lokacin da ibada, mun mori lokacin da gaskiya, mun mori lokacin da amana, mun yi ƙoƙari mun tafi zuwa ga abin da zai ba mu nasara a rayuwarmu na duniya da lahira. Muna fatan Allah Ubangiji ya yadda da mu, Allah ya buɗe mana ƙofofin yaddansa, Allah Ubangiji ya yafe mana, Allah Ubangiji ya sa mu yi rayuwa cikin aminci, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Aikin da muke yi kuma Allah Ubangiji ya sa a ci gaba cikin nasara da taimakonsa. Duk abin da zai ba da matsala Allah ya kawar, duk abin da zai karkatar da zuciyarmu Allah Ubangiji ya kawar da mu akan wannan. Albarkan Alqur'ani, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. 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 السلام عليكم إمام.